Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafi muku da jeri biyu na wannan abin haɗa kayan kwalliya mai suna Jalapin, wanda gashi nan kowanne ana amfani da shi wajen haɗa abubuwa daban-daban. Ga su kuma sun zo a launi daban-daban tare da kayan aikinsu. To su dai manyan ana amfani da su wajen haɗa manyan abubuwa kamar su murfin waya, yayin da ƙananan kuma ake amfani da su wajen haɗa ƙananan abubuwa. Shi dai wannan murfin waya na yi amfani da babban ne wajen haɗa shi, shi kuma wannan abin hannu ne na yi amfani da ƙananan wajen haɗa su, ga duk da cewa ya tsinke, amma dai shi ma yana da kyau sosai. Sannan akwai wannan kwalliyar fensiri, shi ma da ƙaramin na haɗa. Akwai kuma ɗan kunnaye, ga su nan su ma duk da ƙananan na haɗa. Waɗannan ma ɗan kunnaye ne, duka da ƙaramin na haɗa su. To su dai waɗannan abun haɗa kayan kwalliya ga su nan sun zo a launuka daban-daban, kuma abin da ya sa na haɗa su manya da ƙanana saboda zan iya haɗa ko ma menene da su, saboda zan iya haɗa su duka biyun na haɗa abubuwa. To wannan murfin wayan na yi amfani da manyan ne, kuma gaba ɗaya launin guda huɗu na yi amfani da su. Ga wannan kore ne, shi kuma ɗayan ruwan lemo ne. Gaba ɗaya dai za ka iya haɗa launuka daban-daban domin ka ƙara ƙayatar da abin da kake haɗawa. To ga su nan gaba ɗaya guda bakwai, launi kala daban-daban. Akwai ruwan hoda, akwai ruwan shanshanbale, akwai fari, akwai kore, akwai yellow. Duk ga su nan kowanne da launin shi, sannan kuma kowanne ya zo da kayan aikin shi. Wannan ga kayan aikin da ya zo da shi, inda ake jera su ne wannan, kuma za mu jera su a guri ɗaya gaba ɗaya mu haɗa su guri ɗaya. Sannan kuma sun zo da mazubinsu, waɗannan mazubinsu ne su ma kala-kala, kowanne da irin yadda yake fito da kwalliyan shi. Saboda haka za mu jera su gaba ɗaya guri ɗaya saboda mu ji daɗin amfani da su. Sannan su ma mazubin za mu jera su a guri ɗaya. Yawwa, to ga su nan gaba ɗaya, sai wannan guda ɗayan da ya rage shi kuma za mu ajiye shi a nan gurin. Yawwa, to abu ya yi. Sannan shi kan shi kayan aikin ga su nan guda uku. Waɗannan guda biyun akwai za mu iya haɗa su guri ɗaya saboda akwai gurin maƙalewa. Ga shi nan sun haɗu. To sai dai shi kuma wannan ba shi da inda za a maƙala kwata-kwata, saboda haka za mu ɗan samu wani gurin mu ajiye shi. Ina ganin idan muka ajiye shi a gaba zai yi kyau sosai. Yauwa, kamar haka. To ga shi nan mun jera kayan aikinmu, ga shi na ɗan kwalliya a gaban shi, sannan kuma ana iya buɗe shi. Duk waɗannan kayan aiki ne da su ake amfani wajen haɗa kayan kwalliyan. Ga wannan za a iya saka shi a haka, saboda duk idan an yi kwalliyan ya bushe. Ga shi ma wannan za a iya yin kwalliya a jikinsa. Duk da waɗannan abubuwa wannan abu ya zo. Sannan akwai ƙanana-ƙananan abubuwa domin haɗa ƙananan kayan kwalliya kamar wannan. Na manta abin da ake haɗawa da shi. Sannan akwai za mu iya haɗa abin riƙe mukulli, sannan mu yi amfani da wannan wajen riƙe shi. Sannan ga waɗannan zarurruka wanda shi kuma da shi ne amfani wajen haɗa ɗan kunne, shi ma da ƙaramin ne na haɗa shi. To ga shi nan dai wannan ɗinmu abin kwalliyanmu, abin haɗa kayan kwalliyanmu. Sannan kuma ga abubuwan da na haɗa da su gaba ɗaya. Ga kuma gaba ɗaya kayan aiki nan na nuna muku. Yanzu ina son ku faɗa mini wasu abubuwa kuke so na haɗa da wannan, saboda za a iya haɗa abubuwa daban-daban da su kamar yadda suka zo da shi. Akwai abubuwa da dama da ake haɗa da shi. Ina son ku faɗa mini a ɓangaren tsokaci, saboda akwai abubuwa daban-daban ga su nan wannan ɗin ya zo da hotunan su wanda za a iya haɗawa da su.
Ba su da iyaka. Sarƙoƙi ne, abin riƙe mukulli ne, ɗan kunne, abin hannu, duk za a iya haɗa da su. Ina son ku faɗa min wanne kuke so na haɗa muku, sannan kuma wani launi da wani launi kuke son na haɗa. Duk ina son ku je ɓangaren tsokaci ku faɗa min waɗannan abubuwa. Sannan idan ku kan kun yi amfani da wannan abu wajen haɗa abubuwan ƙayatarwa, ina son ku faɗa min abin da ku haɗa, sannan kuma ku nuna min hoton shi a ɓangaren tsokaci. To, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Da fatan kun ji daɗin bidiyon. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Amma kafin nan, ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai an jima.